One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Hukumar 'yan banga da tallafa ma matasa na jihar ne ke da alhakin kisan da aka yi a ƙauyen Zaranda da ke kan hanyar Jos a ƙaramar hukumar Toro. A cikin martanin da kwamishinan tsaro na cikin gida da harkokin cikin gida, Abubakar Abdulhamid Bununu, ya yi wa manema labarai a ranar Lahadi da ta gabata, ya bayyana hakan a matsayin maras tushe, tayar da hankali da kuma ƙoƙarin ɓata sunan gwamnatin jihar da harkokin tsaro. A cewarsa, zarge-zargen da sanatan ke yi lamari ne da ba za a lamunta ba, domin batutuwa ne da zai haifar da cikas ga tsaron jihar da gurgunta ƙoƙarin jami'an tsaro da haifar da tashin hankali a tsakanin al'umma. Ya kuma jaddada cewa gwamnatin jihar ta ɗauki tsaro da walwalan 'yan ƙasa da muhimmanci, kuma ba za ta lamunta da wani mutum ko ƙungiya da ke yaɗa labaran ƙarya ko kuma zuwa yin zargi marasa tushe da ke da barazana da zaman lafiya a jihar.
In ga ana irin wannan zalunci a kashe mutane. Wannan ƙungiya nasu masu tafiya da bindiga ba a san da su ba, doka ba ta san da su ba, kuma suna iya kama mutane, suna iya ɗaura su, kuma suna musu hukunci. To kuma ba akan wannan kaɗai suka kashe ba, sun kashe yara da yawa. Kuma ina tabbatar muku cewa na ɗau mataki a kai, insha Allahu ta'ala. Mu dai abin da muke kira ma al'umma mu kada ɗau doka a hannu, amma duk abin da ya dace na doka za mu ɗauka a kai, insha Allah.
A jawabin da ka gabatar ma ɗimbin magoya bayanka, ka bayyana cewa akwai wasu ayyukan ci gaba ko raya ƙasa da ka za ka yi.
Eh, ƙwarai da gaske, kamar yadda na faɗa ɗin, ai akwai abin da muke kira constituency project, wanda kowane senator, ɗan majalisar dattawai da ɗan majalisar tarayya suna da shi a duk kasafin kuɗi da aka yi. To yana daga cikin kasafin kuɗi da Bauchi ta Kudu ta samu na yin waɗannan hanyoyi. Akwai guda ɗaya daga nan inda muke tsaye, Kwanar Maje, zuwa can makarantar mata na Jiji na Waldo. Sannan kuma a cikin garin Rimin akwai wata unguwa da ake cin Guljudu zuwa gidan Alhaji Dan Baba. Sannan kuma da cikin garin Zaranda nan. To amma na ji gwamnatin jiha sun fito sun kaddamar da wannan hanyar, kuma na gaya mutanenmu ayyukan da na faɗa muku na musu alkawari kuma ya fito, kuma zan iya tura muku, za ku ga ayyukan. Zan iya sharing da ku, sai ku ga garuruwan da na ambata nan, za ku ga cikin budget na allocation da aka yi. To amma in sun ce za su yi, ba damuwa, na ce wa al'umma su bari, muna da hanyoyi da yawa wanda daga cikin garuruwan haka, yanzu misali cikin garin Nabardo zuwa Joru, zuwa ba Joru ba, zuwa Mai Garma, su ma suna buƙatar hanya. Yawa, har Girsilima suna buƙatar hanya. To za mu zanna mu ga cewa in har gwamnatin jiha ta yi wannan, to mu ma sai mu, amma in ba kuma ba sai wannan ba, namu already dama yana nan, tunda sun kaddamar da Rimin Zem. Amma na Zaranda, in Allah ya nan da sati 2 za mu zo mu kaddamar da namu aikin, insha Allah ta'ala.
To bisa binciken ku, idan muka koma baya, kun san dalilin da ya sa haka kawai ya taho ya zo ya harbe wayannan mutane?
To abin da muke, wato shi abin da yake, abin nan, ai ya riga da an san shi da wannan, ya yi fice a irin wannan aika aikan. Domin wayannan mutane a yanzu kowa ya san yadda yanayi na tattalin arziki yake wahala. Kowa ya san yadda wahala take ciki. Suna harkan su na sai da gawayi. Kuma sun ɗebi gawayinsu a mota sun tafi, aka je aka kama su a wajen Fanshanu. Aka juyo su, aka ɗauko su, ana dawowa da su. Da suka zo cikin garin Zaranda, 'yan uwansu sun tsaye da suka ce su sake musu mutanensu. Kafin su sauka mota suka buɗe wuta suka kashe wannan mutumin. Wannan shine, ba su yi laifin komai ba. Kuma za ku ga cewa a lokacin har an tsare hanya ai wajen kusan awa 6. So wannan ba su yi wani laifin komai ba. Amma zan tabbatar muku a matsayin na sanar ba zan bar wannan magana ba. Duk abin da ya dace in yi zan yi akan, insha Allah. A wannan kuma abin da doka ta tanadar da wanda irin wannan laifin shi za a yi in Allah yadda.
Ba. Ya kuma buƙaci sanatan da ya janye kalamansa tare da baiwa al'ummar jihar Bauchi haƙuri bisa rashin gaskiya da kalaman ɓatanci. Kwamishinan ya yi kira ga jami'an tsaro da su gayyaci Sanata Shehu Umar Buba domin samun ƙarin haske game da furucin nasa. Tuni gwamnatin jihar Bauchi ta fara gudanar da cikakken bincike kan kisan Zaranda da ke da nufin zaƙulo waɗanda suka aikata Laifin tare da gurfanar da su a gaban kuliya.
Ta zo ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.